Na fi ƙarfin talaka. Babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ƙofar ɗakin Umar suke tsaye shi da Amira. Sai kai kawo yake yi. Ganin matar da ta taimaka masa yayi ta nufo wajen da yake. Tana ƙarasowa Umar ya shiga yi mata godiya akan irin taimakon da ta yi musu. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Kar ku damu, ai yi wa kai ne." Ta kalli Amira ta ce, "'Yan mata, ya sunanki ne ke da ɗan uwan naki?" Amira cikin sakin fuska ta ce, "Sunana Amira, shi kuma Yaya Umar." "Masha Allah, to na ji sunayenku, ni kuma sunana Hajiya Rahina. Ina so ka biyo ni wancan ofis ɗin," ta nuna ofis ɗin da hannunta, "za mu yi magana." Umar ya amsa da to, ta wuce ya bi bayanta da kallo har ta shige cikin ofis ɗin. Nur tunda ta shigo cikin gida take zabga masifa tare da cewa Husna, "Duk lokacin da na sake ganin ki da wannan talakan, wallahi za ki ga yadda za mu yi da ke, banza kawai." Husna kuwa cike da tsiwa ta ce, "Wallahi baki isa ki hana ni abin da nima nake so ba. Yaya Umar ya riga da ya shiga raina saboda halayensa na ƙwarai, a cikin zuciyata kuwa tuni ya samu guri ya zauna." Wata iriyar zabura Nur ta yi tare da yowa kan Husna. Da sauri Hajiya Lubabatu ta sha gabanta tare da cewa, "Kar ki kuskura ki taɓa min yarinya, domin ban ga laifinta da ta yi miki ba. Abin da ke ranta ta faɗa miki, meye naki a ciki? Idan ma ta ce aurensa za ta yi, me zai dame ki? Tunda ke ba soyayya kike da shi ba. Ba kuma zumunci kuke yi ba." Nur jin maganar momin nasu ta sa tamkar tana zuba mata wuta. Bata ce komai ba ta haye sama ta nufi ɗakinta. Umar ofis ɗin da ta nuna masa nan ya nufa. Ya yi sallama akan bashi izinin shigowa. Da sallama ya shiga inda ya samu Hajiya Rahina da Dr. Sadiya suna hira. Suna ganin sa suka fake sa da idanuwansu har sai da yayi ƙasa da nasa idanun. Sannan suka dawo daidai tare da haɗa idanuwa suka wani irin kallo da su suka san me yake nufi. Kujera Hajiya Rahina ta nuna masa ta ce, "Bismillah, zauna." Zama yayi yana duban su kafin Hajiya Rahina ta yi gyaran murya ta ce, "Umar, wace sana'a kake haka?" Umar ya ce, "Hajiya, bana sana'ar komai, sai dai ina dako idan ya samu." Hajiya Rahina ta kalli Dr. Sadiya suka haɗa idanuwa. Sannan ta sake duban sa ta ce, "Ayya, ai Umar, sana'ar dako ba za ta iya riƙe ka kai da innarka ba, ga kuma ƙanwarka. Amma in ba za ka damu ba, zan ɗauke ka aiki, sai na dinga biyan ka kuɗi duk wata." Umar cike da jin daɗi tun bai ji irin aikin ba, ya shiga godiya. Hajiya Rahina ta ce, "In Allah ya sa innarka ta ji sauƙi, ga lambar wayata sai mu yi magana, na faɗa ma irin aikin da za ka min." Umar ya amsa da to, nan ta bashi namba ta sannan ta ce, "Komai da za a yi wa innarka na biya kuɗi, don haka komai kyauta za a bata har a sallame ku." Sannan ta sa hannu cikin jaka ta ɗauko bandir ɗin 'yan 500 ta bashi, wato 50,000. Kar ka so ka ga murna wajen Umar, don tun da yake ko 10,000 tashi bai taɓa riƙewa ba. Amma ga shi yau har 50,000. Amsa yayi ya shiga mata godiya. Ta ce, "Kana da waya ko kuwa?" Sosa kai yayi sannan ya ce, "Hajiya, ni ban taɓa waya ba tun da nake." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Zan kawo maka anjima tare da sim, sai ka fara riƙewa, don lokacin riƙewar yanzu ya zo." Umar haka ya fito daga ofis ɗin nan cike da murna, ya nufi wajen Amira. Nan aka ba su izinin shiga gun innarsu wacce suka samu tana ta shan bacci. Don Umar ya shaida wa Amira duk yadda suka yi da Hajiya Rahina. Sosai Amira ta yi murna tunda dama suna cikin matsananciyar buƙata. Hajiya Rahina da Dr. Sadiya ta ce, "Kin ga yau Allah ya haɗa ni da abin da nake ta nema." Dakta ta ce, "A gaskiya ƙawata, kin yi babban kamu, domin wannan saurayin ya haɗu, za ki ji daɗin sarrafa shi yadda kike so." Hajiya Rahina ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai shi yasa zan kashe masa ko nawa ne, saboda na san nan ba da daɗewa ba zan samu ninkin abin da na kashe masa sau 10." Dariya suka saka su duka suna tafawa. Washe gari Umar shi ma a asibitin ya kwana, saboda ya ce ba zai tafi ya bar innarsa ba. Ba laifi jikin inna ya yi kyau don ta samu kulawa sosai. Suna zaune sai ga Dr. Sadiya hannunta ɗauke da kulolin abinci tana murmushi. Gaishe ta suka yi ta amsa tana tambayar su jikin innar. Amsawa suka yi da sauƙi.
Sai suka gaisa da Innar, ita ma jiki yayi kyau. Abinci ta ijiye musu, sannan ta ce, "Gashi, in ji Hajiya Rahina, ta ce anjima tana tafe." Godiya suka shiga yi. Sadiya sai a lokacin ta sake kallon Umar. Tabbas sai da ta ji faɗuwar gaba, don komai nasu ɗaya da Haidar, sai dai yanayin hutu da kuma hasken fata. Haka ta fice tana ta al'ajabin abin. Nur yau tun safe take leƙowa, amma babu Umar babu dalilinsa. Gashi jiya bata yi bacci ba saboda tunanin maganganun Husna da mominsu. Har 12:30 ba Umar babu dalilinsa. Haka ta yi saurin shiga wanka, tana gama shiryawa ta sauko. Ai kuwa ta yi karo da Husna tana cewa, "Wallahi momi yau bai zo ba har yanzu. Kowa sai cewa yake Allah ya sa lafiya. Ni dama na san gidansu, wallahi da na je na gani." Wata harara Nur ta galla mata, ta wuce ba tare da ta sake kallon inda suke ba. Kai tsaye ta nufi unguwar su Umar, tunda ta san gidan dama. Ai kuwa tana zuwa ta samu gidan nasu a rufe. Mai kantin da ke kallo gidan ne ya taso yana faɗin, "Hajjaju manyan mata, wa kike nema ne?" Nur ta kau da kai gefe sannan ta ce, "Umar, wanda yake a cikin gidan nan." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ai tun jiya mahaifiyarsa ba ta da lafiya, suka kai ta asibiti, har yau ba su dawo ba. Gashi duk ba mu san asibitin da ya kai ta ba, bare mu bi su mu ga jikin nata." Nur na jin haka ta yi shiru na wasu lokaci kafin ta shige ta hau motarta ta tafi. Tana tafe tana tunanin wanne asibiti ya kai babar tasa. Wata zuciyar ta ce, to meye zaki damu don son ganinsa? Haka dai ta yi ta tunani har ta yanke bin duk wasu asibitoci da ta san talakawa na zuwa ko za ta gansa. Don ita gani take ko ƙarya ma mai kantin ya yi mata sun haɗa baki ne don kawai ya daina zuwa aikin wanke motar da ta saka shi. Kallo ɗaya ta masa, take ta ji gabanta ya faɗi. Fuskarsa tamkar ta guy ɗin da ta gani a wajen shopping jiya. Bambancin kawai shi wancan mai kuɗi ne ɗan gayu, saɓanin Umar da yake talaka, wanda ba shi da suturar kirki ma a jikinsa. Zuba masa idanuwa ta yi tana kallonsa tare da hasko inda shi ne a matsayin wancan, tabbas da sai ya fi wancan haɗuwa. Tunda shi Umar zubinsa kana gani ka san yana da ƙarfi, ƙirar jaruman nan ne na Indiya. Sai wajen 12 Umar ya gama aikin wanke motocin da aka saka shi. Kuma har a lokacin Nur na tsaye tana kallonsa. Abinci ta sa mai aikinsu ta kawo masa, amma ana kawo masa ya ce a maida baya buƙata. Yana gama aikin ya fice daga cikin gidan, ya nufi kasuwa don yin dako ya samar musu abin da za su ci. A haka Umar ya jera sati yana sintirin zuwa gidan su Nur ba tare da ya gaji ko kuma ƙosawa ba. Wannan zuwan da yake tuni ya saba da masu aikin gidan. Umar akwai girmama wanda ya girme sa, musamman wanda ya ga yana da mutunci. Husna ma ɗan fitowar da take zuwa makaranta har sun saba, tun yana share ta yanzu ya ɗan saki jikinsa suna gaisawa. Ganin yadda take girmama shi tamkar ba 'yar cikin gidan ba. Ranar da ya cika sati 2 yana wanke motar, sai ga Hajiya Lubabatu ta fito. Gaishe ta yayi cike da girmamawa, ai kuwa ta amsa cike da sakin fuska tana cewa, "Sannu da aiki, ina direba yake?" Umar ya ce, "Gaskiya tunda na zo ban gan shi ba, amma bari na tambaya miki mai gadi mu ji." Hajiya Lubabatu ta ce, "A'a, ba sai ka tambayo shi ba. Dama ina son zuwa asibiti ne ganin likita. Ko za ka taimaka ka kai ni?" Umar bai iya mota sosai ba, duk da ya taɓa yin aikin gareji. Cike da girmamawa Umar ya ce, "Hajiya, ban iya mota sosai ba. Kar na ɗauke ki kuma ya zamo na gajiyar da ke." Murmushi Hajiya Lubabatu ta yi, sannan ta ce, "Babu komai, shiga mu je kawai. Allah ya kai mu lafiya." Umar ba musu ya shiga motar da Hajiya ta nuna masa. Husna ita ma da shirinta ta fito za ta makaranta. Tana ganin Umar ya shiga motar zai kai momi nasa asibiti, ta yi tsalle ta ce ita ma sai ta shiga sun sauke ta a hanya. Haka Umar ya ja motar ya tafi da su. A hanya Husna sai jan Umar take da hira tana cewa, "Amman ka iya tuƙin natsuwa sosai. Wallahi da ma a ce ka dinga zuwa kana kai ni makaranta." Umar ya yi murmushi, don haka kawai yake jin Husna tamkar Amira ƙanwarsa. Hajiya Lubabatu ta ce, "To ka ji abin da autata ta ce, kana cewa baka iya motar ba, to ita hakan ya yi mata." Husna ta yi caraf tana cewa, "Momi."
Ku fa har yanzu ban san sunansa ba fa. Umar a hankali ya furta, "Sunana Umar, kuma ai na ga akwai direba a gidan, kar ya ce zan masa ƙwacen aikinsa." Husna ta ce, "Ai ni zaka dinga kaiwa kawai, in ya so sai ka faɗi nawa za a dinga baka duk wata." Murmushi Umar ya yi sannan ya ce, "Shikenan ƙanwata, zan dinga zuwa ina kai ki, ba sai an bani komai ba ma." Hajiya Lubabatu ta ce, "Ai kuwa ba za a yi haka ba, dole a biya ka haƙƙinka." Haka suka yi ta hira, kuma a cikin hirar tasu ya fahimci halinsu na karamci da mutunci, ba kamar Nur ba. Cikin zuciyarsa ya fara tunanin wataƙila Nur ɗin ba wannan matar ce babarta ba. Tambayar da Husna ta jefo mishi ce ta katse shi daga tunanin da yake. "Yaya Umar, wai waye ya kawo ka gidanmu aikin wanke motoci?" Tamkar ba zai gaya musu ba, sai kuma ya tsinci kansa da ba su labarin abin da ya kawo sa da kuma dalilin sa shi wankin motoci. Hajiya Lubabatu da Husna har haɗa baki suke wajen salati tare da jinjina irin abin da Nur ta aikata. Sosai Hajiya Lubabatu ta ba wa Umar haƙuri tare da ce masa, "Ka yi haƙuri, mu ma haka muke fama da ita a cikin gida. Gashi komai ta yi a wajenta daidai ne, ko mahaifinta ba son ɓacin ranta yake ba. Amma zan mata magana, daga yau zaka daina wahalar wankin mota." Umar ya ce, "Bai kamata a ce kin yi mata magana ba. Duka-duka yau saura kwana nawa in gama, saura sati 2 ba." Husna ta ce, "Momi, kar ki yi mata magana kawai don kar ta kuma sawa a yi masa wani rashin mutuncin." Da wannan shawarar suka yarda. Haka har ya kai Husna makaranta, sannan ya wuce da Hajiya asibitin da za ta ga likita. Nur tana tashi daga bacci kamar kullum ta leƙo ta windo don ganin Umar kamar yadda ta saba kullum. Sai dai tana leƙowa ta ga wayan baya gurin, ga motoci nan kuma a wajen da ya saba ijiye su. Da sauri ta sauko ba tare da ta kula da rigar da ke jikinta ba ta barci. Bakin gate ta nufo gadan-gadan, sai faman sauri take yi. Tana zuwa ta samu mai gadi yana zaune yana jin rediyo. Tana ƙarasowa ba tare da sallama ba ta ce, "Umar bai zo ba ne?" Da sauri mai gadi ya dube ta tare da kawar da kansa yana cewa, "Ranki ya daɗe, ya zo. Hajiya ce ta sa ya kai ta unguwa tun ɗazu, saboda yau direba bai zo ba. Amma na san duk inda suka je yanzu suna hanya." Lumshe ido ta yi tana maida numfashi, sannan ta juya ta koma cikin gidan. Umar yana dawowa da Hajiya yake so ya yi saurin ƙarasa wankin motar ya tafi. Mai aikin gidan ce ta fito da sauri tana ce masa, "Hajiya ta ce ka jira ta, kar ka tafi." Umar ya amsa da to, ya samu waje ya zauna yana jiran Hajiya. Nur ce ta fito tana wani irin taku tare da taunar cingom. Cikin isa da taƙama ta ƙaraso wajensa. Dubansa ta yi, sannan ta kawar da kanta ta ce, "Ina so duk lokacin da ka zo aiki, ya zammana aikin da ka zo shine a gabanka, ba wai wani abu ba. Ta ya kana cikin aiki zaka katse ka tafi yawonka? Ko da yake an ce ka kai mom unguwa ne, amma duk da haka ka kiyaye." Umar ya yi murmushi sannan ya ce, "Kar ki damu, zan kiyaye insha Allah." Daga haka ya miƙe tare da shirin fita daga cikin gidan. Karo suka ci da Husna tana shigowa. Ai kuwa tana ganinsa ta ce, "Ina fushi da kai Yaya Umar, shine baka koma ka ɗauko ni ba ko?" Yadda ta yi maganar a shagwaɓe ya sa shi ma ya kwaikwaye ta da cewa, "I'm sorry ƙanwata, ai ban san da wuri zaki dawo ba, da na zo na taho da ke." Nur da ke tsaye tana kallon su duk abin da suke ji ta yi wani abu ya tsaya mata a cikin zuciyarta. Husna yaushe ta saba da wannan talakan har take ce masa yaya? Tabbas za ta koya mata hankali yanzu kuwa. A fusace ta nufi wajen da suke tsaye, tana zuwa ta ɗauke Husna da mari tana cewa, "Waye yayan Husna? Ashe ke baki da hankali? Kawai daga ganin mutum ke uwar shishshigi shine har da ce masa yaya." Husna dafa kuncinta ta yi tana duban Nur wacce take ta surfa bala'i tamkar za ta zare. Umar kawai dannewa yayi, amma har ga Allah ya ji zafin marin da ta yi wa Husnar, duk da kasancewa ƙanwarta Husna ce. "Yaya Nur, ba fa lallai ne a ce yadda kike kowa sai ya zama haka ba. Ina so ki sani ni da ke da bambanci. Don haka baki isa ki dinga bani umarni ko ki sa min doka ba. Yaya Umar kuma kula shi yanzu na fara." Tana gama cewa haka ta yi cikin gida abinta. Shi kuma Umar ya kalli Nur ya yi mata wani murmushi tare da taɓe mata baki ya fice daga gidan.
Nur tamkar an dasa ta, haka ta tsaya tana bin bayan Umar da harara. To masu sauraro.